Shekaru da dama da suka gabata, wata tafiya ta taso, tafiyar neman adalci, ilimi da gaskiya. Harkar Musulunci a Najeriya ta tseratar da zuciyoyin al'umma daga duhun zalunci. Wannan tafiya ta fuskanci ƙalubale masu tsanani. Daga ranar da aka kashe bawan Allah zuwa ga tafarkin Allah, daga ranar da aka kama mata saboda sun tsaya da gaskiya, daga wannan rana aka fara rubuta tarihin shahidai. Waɗannan sun tafi suna masu imani da yaƙini da farin ciki a zuciyoyinsu. Waɗannan sun zaɓi mutuwa domin Allah ita ce hanya ta gaskiya. Daga Zaria zuwa Kano, daga Kaduna zuwa Potiskum, sun tafi sun bar abu guda. Wannan tarihi ba zai taɓa goguwa ba daga cikin zuciyoyinmu. Wannan saƙo ne daga Shahidanmu TV. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Tare da ni Fatima Nasiru Wagini.